Tashar Kundin Shahara.
Da alama dai 'yan Hausa fim sun daɗe a cikin wannan cakwakiya ba tare da sun sani ba, wato sun sha sakin matansu na aure a cikin rashin sani. A cikin satin da ya gabata, wata magana ta taso a cikin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, wadda aka ɗauki lokaci ana tattaunawa a kai.
Ke kaɗai a cikin mata zan kira ki da shakallo.
Maganar kuma ita ce, kamar da babban malami a jihar Kano, Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, babban malamin masallacin Juma'a na Alfurkan ya faɗa, cewa idan jarumi a cikin fim ya ce ya saki matansa, to aure ya haramta da matansa na gaske idan yana da su.
Da tunani na kai zana baiwa akalata.
To yau ma dai mun samo makamanciyar wannan fatawa a gurin wani babban malamin na daban, wato Sheikh Ahmad Mahmud Gumi. Kafin ku ji sabuwar fatawar malam, bari mu tsakura muku kaɗan daga cikin maganar baya ta Dr. Bashir.
Mutum a cikin wasan Hausa wai ya je a ɗaura masa aure, ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, kuma ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk mai matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi, na gasken sun tafi, don ba a jiran, ba a wasa da sha'anin saki, ba a wasa da sha'anin saki.
Hasken fuskar ki yasa na waigo.
Shi ma dai Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya tabbatar da irin wannan fatawa a cikin wani karatu da ya gabatar. Kuma fatawar ta fito ne ta cikin wata tambaya da wani bawan Allah ya rubutu wadda ta shafi wannan matsala, kamar da za ku gani yanzu.
Wannan yake tambaya ce, akar makalla, mutum ne ya shiga wasan kwaikwayo da ainihin matarsa ta aure. A cikin wannan wasan kwaikwayon sai aka ba shi wani role wanda yake yana iya saki matar. Ya ce a cikin wannan wasan kwaikwayon sai ya ce ya saki matar tashi. Ya ce shin akar makallahu, wannan matar ta saku ko kuwa? Don ya ji wani malam ya ba da fatawar cewa matar ta saku. Shi ne ke neman ƙarin bayani.
Ta saku. Abinda aka gina shi shine aka ce thalathun, abubuwa uku, jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, an nikahu wa talaq wa raj'a. Abubuwa guda uku, ko mutum ya furta su da wasa to sun zama da gaske, inda gaske da gaske shine al-nikah. Mutum ya zo sai ka ce na baka yarinya ta, sai ce na karɓa, shikenan ta zama matar shi da wasa fa. Shi yasa irin wasan nan da ake yi a ce wannan mijina, wannan mijin a barinta. Wa talaq, mutum da wasa ya sake matar shi ko ya saki majhul, kamar ya ce matan shi sun sake, sun saku, kuma yana wasa, to sun saku. Amma in mu'ayyana ce, kamar yanzu a ce irin wannan wasan kwaikwayo, a ce ga wata an ce matar shi ce kuma suna muhawara, tana yi yana ba ta ansa, sai ce mata to na sake ki, to kun ga ai ya ayyana ta ko? To waccan tashi bata sako ba, domin mu'ayyana ce. Amma in kama an nuna su ne yana magana da mijin da wani abokin shi, sai shi ya ce matan shi sun saku, to hadda na gida sun saku. Sannan kuma ai wannan ni masu fim ina akwai fasikanci. Mutum ba matarka ba kuna abubuwa, ba shine kai ga wata hatta je tana rungumar namiji ba duk.